Alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Mashak English. Kuma sakamakon kiraye-kirayen ku da muka ne ta samu dangane da littafi na a Seven Cotillion English Method, to kusan dama mun fara karatunsa kamar sati 2 da shekara 2 da ta wuce ko 3, sai ya zamanto wani yanayi ya sa karatun da muke ɗorawa a wannan tasha ɗin, wani yanayin ya gifta da mun kasa ci gaba da karatun a wannan salo ɗin. To amma saboda yawan kiraye-kirayen wasu daga cikin ku da suke ta cewa a ci gaba da karatu ta wannan abun, to sai muka ga dacewar mu ɗauko wannan abun, musamman ma shi littafin yana ɗauke da abin da muke kira karatun karatu. Kun san da yake akwai bambanci tsakanin karatu da kuma bambanci tsakanin karatun karatu. Shi yasa ma muka kira wannan karatun namu da critical English. Critical English wato shine na fassara shi da Hausa wato ainihin da karatun karatu. Kuma a critical English za mu dirfafi wannan littafin nawa ne mai suna A Seven Cotillion English Method. Waɗanda suka karatuttukan mu na baya za su gan shi, mun nuna hotonsa, shine wannan wato koyon Turanci ta hanyar ƙwar bakwai mai hoton goro, wanda yake za a ga goron mai ƙwar bakwai. An san goro akan sami mai ƙwar biyu, mai ƙwar uku, to amma shi wannan goron namu da yake goron koyon Turanci ne, sai ya zamanto goro ne mai ƙwar bakwai. Kuma daga yau za mu ɗora ne, kullum muka zo za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Yanayin girman allon namu iya abin da ya ba mu dama muka ɗauka, za mu ɗora daga lamba ta gaba ne. Kuma za mu fara ne daga babi na farko a cikin wannan littafin na A Seven Cotillion English Method, wanda a babin farko muna koya Turanci ne na abin da ya shafi antepartum to postpartum. Antepartum shine goyon ciki, to postpartum zuwa wato ainihin jego. Daga post antepartum goyon ciki, to postpartum zuwa jego. To wannan duk turancin da muna buƙatar ɗalibanmu su mayar da hankali, su tsinci kalmomi, su koyi yadda za a juya su da yadda za a yi amfani da su. Su ma an samu kansu a yanayin da suke buƙatar amfani da su, kawai abin da ya rage musu su ɗauko su su yi amfani da su. In Allah da za su warware matsalolin communication, wato isar da saƙo da Turanci, ko su karɓa ko su tura saƙo da Turanci. A wannan babin na antepartum to postpartum, wato goyon ciki da jego zuwa jego, to number one, turancin farko da ke ciki yana nan lamba lamba ne haka. To na farko gashi aka ce, "I'm going to stop work when the baby is born." I'm going to stop work, zan daina zuwa aiki, when the baby is born, yayin da aka haifi jaririn. I'm going to stop work when the baby is born. Zan daina zuwa gurin aiki yayin da aka haifi jaririn. Na biyu, women shouldn't smoke during pregnancy. Women shouldn't smoke during pregnancy. Bai kamata mata su sha taba ba yayin da suke da ciki. Women shouldn't smoke during pregnancy. Bai kamata mata su sha taba ba yayin da suke da ciki. Na uku, Jummai is staying in hospital for a few more days. It was quite a difficult birth. Jummai is staying in hospital for a few more days. Jummai za ta ƙara zama na ƙarin wasu ‘yan kwanaki. It was quite a difficult birth. Haihuwa ce mai matuƙar wahala. Jummai is staying in hospital for a few more days. Jummai za ta ci gaba da zama a asibiti na ƙarin wasu ‘yan kwanaki. It was quite a difficult birth. Haihuwa ce mai matuƙar wahala. Na huɗu, have you heard, ko kin ji cewa Jami is pregnant again? Jami tana da wani cikin? Have you heard, ko kin ji cewa Jami is pregnant again? Jami tana da wani cikin? To wannan salon za mu tafi da shi ne da wani kuma salo, tunda mun kira abin wato ainihin critical English, wato karatun karatu. Wannan aikin da nake so duk wanda ya karanci kalli wannan karatun yayi, Ina so a mayar da wannan daga na ɗaya zuwa na huɗu ya zama zuwa questions, wato a mayar da shi tambayoyi, kuma a ba da amsoshin. Tambayar, ina so a mayar da tambayar ta zama positive question, a mayar da ita kuma ta zama negative question, sannan kuma a ba da amsar kamar yadda ya kamata. Amma ga misali ƙwaya ɗaya zan bayar. I'm going to stop work when the baby is born. Zan daina zuwa wurin aiki yayin da aka haifi jaririn. To sai a mayar da shi question. Yadda a mayar da shi question shine positive question. Am I not going to stop work when the baby is born? Okay, aren't I going to stop work when the baby is born? Aren't I going to stop work when the baby is born? Bayan aka haifi jaririn zan daina zuwa gurin aiki ba? Amsa shine mai yes, I am going to stop work when the baby is born. Wato wannan bayanan da muka fara yi a farko kamar su ne amsa na inda maganar a tambaya take. Aren't I going to stop work when the baby is born? Ba zan daina zuwa aiki ba yayin da aka haifi jaririn. To sai kowanne a ɗauke shi a juya shi ya zama question, sai kuma a bada amsarsa, ma'ana a amsa shi da wannan amsar, sai ya zamanto shi ma an turo mu. Da fatan an fahimci shi ma wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake fatan mu haɗu, da fatan Allah ya haɗa mu lafiya.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Da kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.